'Yar hannu a Legas, kashi na 7. Tausayinta ne ya kama Jalila ta ce, "Yanzu a nan kike rayuwa?" Dariya ce ta ce, "Ai ba inda bana rayuwa. Kar ki manta na faɗa miki sana'ata fa." Jalila ta ce, "Haka ne, na fahimta." Ta ƙara da cewa, "Ni nan da kika ganni ba a taɓa shiga ta ba. Ban taɓa kwanciya da ɗa namiji ba sai mace." Murmushi Baturiyar ta yi ta ce, "Kin bar daɗi. Ni mace kawai ina ƙarawa da ita ne don ƙarin samun kuɗi. By the way, sunana Natasha, ke kuma fa?" Ta tambayi Jalila tana tsare ta da idanu. Shafa jikinta Jalila ta yi ta tsayar da hannunta akan nonuwanta tana matsawa. Natasha ta ce, "Wow, nice name." Wani kallo Jalila ke mata mai cike da zallar sha'awa. Ganin haka Jalila ta ɓalle mata riga. Nan da nan ƙananan nonuwanta suka bayyana, amma masu irin ƙwaryar nan ne. Gaba ɗaya ba alamar kwanciya a tare da su, amma cike suke dam. Nan fa suka fara sha'ani, gaba ɗaya Natasha ta ƙware, sai ya zama na ba abin da Jalila ta iya. Haka suka kwana suna abu ɗaya. Washe gari da sassafe suka ɗora inda suka tsaya. Gaban Jalila ba ƙaramin raɗaɗi yake mata ba, duk jarabarta ta haɗu da wacce ta fita. A Kano ɓangaren Mami kuwa, buɗe datar wayarta ta da yake yau Asabar ba makaranta. Saƙonni ne suka dinga shigowa ba ƙaƙƙautawa. Ta buɗe wasu ta bar wasu har ta buɗe wata baƙuwar lamba. Ta danna hoton da ke kan DPn ta ga sarƙar ƙafa ce, a jiki an rubuta "'Yar Love." Taɓa baki Mimi ta ta shiga cikin message ɗin da aka turo mata na hoto. Photos ɗin matar da suka haɗu da ita ne ran nan ta gani. Cikin ƙananan kaya sai banƙaro ƙirji take. Ta ƙara buɗe ɗayan ta ga daga ita sai rigar nono. Mimi ta ɗan yi tsaki tare da yin tagging ɗin hoton ta ce, "Hmm." Ko sallamar da ta yi mata ma bata amsa ba. Ashe tana online, ta ce, "Sorry baby. Ƙawata zan turawa, ashe ke na yi wa forwarding." Mimi ta tura mata da emoji na alamar ba komai, sannan ta kashe datar ta. Ko minti 5 ba ta yi ba da kashewa sai ga kiran Zulaihat. Mimi na ɗagawa ta yi shiru ba ta ce komai ba. Cikin kashe murya ta ce, "Baby, ya kika sauka kuma? Ni da nake murna yau za mu yi hira." Mimi ta ce, "Okay, ina ɗan wani abu ne." Ta ce, "To shi kenan. Yau don Allah tun da ba makaranta, ki zo gidana idan kin gama abin da kike. Ni amarya ce, ina jin tsoro. Mijina tun da aka kawo ni wata ɗaya na yi da shi ya koma wajen aiki. Ban san kowa ba a garin nan. Ranar nan ma da kika ganni fita ne na bawa mai napep kuɗi ya zagaya da ni cikin gari domin na gaji da zama ni kaɗai a cikin gida." Mimi ta ce, "Allah sarki, zan duba na gani. Ki turo min address ɗinki." Farin ciki ne ya kama Zulaihat ta ce, "Na gode sweet. Ban taɓa zaton za ki amshi tayina ba." "Okay kawai," Mimi ta ce mata tare da cewa sai an jima, sannan ta kashe wayar. Saukowa ƙasa ta yi don ta yi breakfast. Ta tarar da su Mami har sun gama, ta ce, "La Mami, kin dawo?" Hararta ta ce, "Kina can kina bacci, ina za ki san na dawo?" Murmushi ta ta zauna tare da zuba wanda ta ga za ta iya ci. Sannan ta haɗa tea mai kauri ta fara sha. Kallon ta Mami take a tsanake tana mamakin buɗewar jikin nata domin ita likita ce. Amma a shekarun Mimi bai ci a ce ta buɗe haka ba. Kau da wannan tunanin ta tana danna wayarta. Jidda kuwa tana homework ɗinta, bata ma san abin da suke cewa ba. Bayan Mimi ta gama cin abincinta ta miƙe ta bar gurin ta koma ɗaki. Ƙarfe 2 ta gama shiryawa cikin ƙaton hijabi kamar kullum ta fito. Kallon mahaifiyar ta ta ce, "Mami, ina wannan ƙawar tawa? To zan je gidansu ne, jiya bata zo makaranta ba, bata da lafiya." Mami ta tsira mata ido cikin son gano gaskiyar abin da take faɗa. Ta ce, "Allah ya bata lafiya, sai kin dawo." Mimi ta ce, "Amin ya Allah," ta fita. Bata wani ci wahala ba wajen gano gidan saboda Zulaihat ta mata kwatancen yadda za ta gane. Kiranta ta yi a waya, bugu ɗaya ta ɗauka. Mimi ta ce, "Gani a ƙofar gidan naki." Ba a jima ba sai ga ta ta buɗe mata gidan. Da yake ba mai gate ba ne, mai ƙofa ne, amma ya haɗu. Daga gani mijinta mai hali ne. Rufe ƙofar ta ta rungume ta tana shafa mata ɗuwawu. Mimi bata kawo komai a ranta ba. A zatanta duk farin cikin ganinta ne ya sa ta haka. Kama hannunta ta yi har falonta ta zaunar da ita tana ta fara'a. Falon kam ya haɗu ba ƙarya. Shiga kicin ta yi, ba jimawa sai ga ta ta dawo da tire shaƙe da kayan tanɗe-tanɗe kala-kala. Ta ajiye mata a gabanta ta zauna kusa da ita ta ce, "Sannu da zuwa my dear. Wallahi har na fitar da rai ba za ki zo ba." Murmushi Mimi kawai ta mata. Zulaihat ta ce, "Ke kuwa ki cire hijabin ki mana, baki ga ana zafi ba?" Ta faɗa tana ƙoƙarin cire mata. Ba musu Mimi ta cire hijabin, riga da wando ne a jikinta. Rigar mai ƙaramin hannu ce. Ta ce wa Mimi, "Oya bismillah ki ci mana." Ta ce, "Wallahi na ƙoshi, da zan fito na ci abinci." Ɓata rai ta tana cewa ta ci, amma fir Mimi ta ƙi cin duk shagalin da aka ajiye mata a gabanta. Da yake ma dai ba baƙonta ba ne don tana ci a gidansu.
Hira suka ɗan taɓa, Zulaihat ta fara shafa jikin Mimi har ta kai hannunta saman nonuwanta. Mimi bata hana ta ba, ta ci gaba da matsa mata su har ta fito da su ta fara sha. Sosai Mimi ke ba ta haɗin kai, bata ma san tana yi ba. Wannan ne karanta na farko da ta taɓa ma'amala da mace 'yar uwarta. Ji ta fi jin daɗi a kan Imran. Sosai suka lula duniyar jin daɗi. Bayan komai ya lafa suka yi wanka tare. Ta ba ta abin alkhairi suka yi sallama. Ko da ta koma gida Mami ta fita. Ko ba aiki Mami ba zama gida take ba. Idan kaga ta zauna to Daɗi yana nan. Yana saka ƙafa ya fita, ita ma za ta fita. Zulaihat ta kira Mimi ta mata bangajiya, sannan suka ƙara sa ranar da za su sake haɗuwa. A ɓangaren Dr. Sufyan kuwa, mahaifinsa da 'yan uwansu sun nema wa ɗansa auren Halima Usman a gurin Alfa. Ba tare da wani ɓata lokaci ba aka yi komai aka gama. Nan da ranar Juma'a za a ɗaura aure. Umma kuwa an sallame ta saboda jiki ya warware ba laifi. Sosai Halima ke kula da ita, alhamdulillah komai yana tafiya daidai. Babban tashin hankalin Halimatu an sa auren nan kusa, duk ta damu kanta. Zulfawu ko sai tsokanar ta take, ko kallon inda take ma ba ta yi, domin ba ta cikin natsuwarta. Dariya Zulfawu ta ce, yarinya za ki ji yanda ake ji ke ma, kar ki damu zan kula da Umma. Zulfawu ta sake sa dariya ta ce, an kusan zama manya. Halimatu ta yi ƙasa da kanta ta ce, kar ki manta fa auren shekara ɗaya ne. Shiru Zulfawu ta saki wata ajiyar zuciya ta ce, insha Allahu mutuwa ce za ta raba ki da shi. Kar kuma ya cuce ki ya sa miki ciki ya sako ki da cikin. Gaban Halimatu ne ya faɗi shaf ta manta da wannan karatun. Ita kam ta shiga uku. Ta san wallahi idan har haka ta faru ba za su amshi yaron ba, tunda masu kuɗin nan ba imani ne da su ba. Ita ga yanda ta tashi ɗanta ma ya tashi ba gata ba galihu. Inna lillahi. Shaf ta manta da wannan abun, da bata amince da wannan auren ba. Ta shiga uku, ina za ta sa kanta? Shikenan ita rayuwarta haka za ta ƙare ba wani ci gaba. Wayyo Allah ka dube ni. Allah kar ka ba su ikon cutar da ni. A fili take jero wannan addu'o'in. Zulfa'u ta ce, amin ya Allah, amma dai fulanin zaki yi ko? Zaro ido ta ta girgiza kai ta ce, rufa min asiri. Wallahi ba zan iya ba. Baki ji me ya ce ba, aiki kaɗai zan mai. Dariya Zulfa'u ta ce, lokacin da zai canza ra'ayi ai shawara zai yi da ke ko? Ta faɗa tana ɗan hararta. Ki ƙyale namiji inda kika gan shi kawai. Ya bi na banza ma ina ga halalin shi. Duk burga ce, ƙarya yake ya ce ya kalle ki kina a matsayin mallakinsa. A ce bai ji komai a kanki ba. Ke ko ba mallakinsa ba ce wallahi sai ya ji wani abu. Balantana ma ga ki mace har mace. Kwanciya Halimatu ta gyara bata ce komai ba, ta lula duniyar tunani. Cikin ranta take cewa amma dai wannan an yi shege. Wato sadaki kaɗai zai biya kenan babu lefe. Duka yana cikin kuɗin da Umma ta ci kenan. Haɗa rai Halimatu ta yi ta juya baya. Ƙwalla ce ta taru a idanunta ta share da tafin hannunta. Haka ta wuni a ranar duk ba daɗi take ji. Misalin ƙarfe 9 na dare ta gama shirin kwanciya Umma ta kira ta. Ajiye bargonta ta ta tsugunna ta ce, Umma gani. Ajiyar zuciya Umma ta sauke kana ta ce, Halimatu dama ba kya son wannan yaron amma kika kawo shi? Ba na so na yi miki auren dole. Kar mai sauraro ya manta Umma fa bata san auren contract ne za a yi ba. Gaban Halimatu ne ya faɗi karfa Umma ta ce ta fasa auren. In ko haka ta kasance ina za su nemo wannan kuɗin har miliyan 1 na aikin Umma. Da sauri ta ce, a'a Umma, kawai dai bana so na tafi na barki ne. Murmushi Umma tai tana shafa kanta ta ce, to ke in banda abinki wata rana ma Halimatu ai barin duniyar zan yi, sannan kuma aure ya gaji haka. Sai kin yi haƙuri za ki cimma gaci. Rayuwar duniyar nan 'yar haƙuri ce. Duk matsayin da kika ga wani ya taka to sai da ya yi haƙuri. Haƙuri matakin nasara ne babba, sannan duk abin da za ki yi ki yi shi don Allah. Allah ya zaunar da ke lafiya ya sa mutuwa ce za ta raba ku. Ƙasa Halimatu ta yi da kanta ta ce, amin Umma na gode. Tashi ta ta je ta kwanta sannan ta ja bargo. Ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba ganin mahaifiyarta ta yi zuru-zuru saboda rashin baccin da ba ta yi yanzu. To mai sauraro a nan zan dakata. Mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Domin yin subscribe ɗin shi zai ba ku damar sanin cewa mun ɗora sababbin zafafan littattafanmu ko kuma ci gaban wanda muke. Mun gode.